Yarda shugabanci Allah ne ke bayarwa wanda yake so. An shiga cikin rudani da yawa kafin a zaɓi wannan shugaban. Shi mai girma mataimakin shugaban ƙasa, ƙasar rawan da ya taka a gwagwarmayar da aka yi na kawo wannan gwamnatin. To amma na so ka gane wani abu, shi wanda yake da daman sa mataimakin shi shine shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasa bai taɓa cewa mataimakin shi ya yi laifi ko kuma mataimakin shi bai yi aiki mai kyau ba. Kuma in ka lura za ka ga aikin da shugaban ƙasa yake sa mataimakinsa ya je mai ko'ina a Najeriya. Shugaban ƙasa zai shekara 8, in akwai adalci a ciki shi ma sai su tafi da abun da ake kira winning team. Bata siyasan kenan abin da ta gada, amma siyasa kuma irin tamu na arewa na rashin haɗin kai. Yanzu muna cikin lokacin da ya kamata mu haɗa kai, mu samu abin da bature yake ce dividend of democracy a area ɗinmu. Insha Allahu ina son tabbata ma cewa shi shugabanci Allah ne ke ba kowa. Ai an yi dabaru, an yi abubuwa da yawa, an shiga cikin ruɗu rudani da yawa kafin a yi zaɓen shugaban ƙasa, zaɓe wannan shugaban. A shi mai girma mataimakin shugaban ƙasa, ƙasar rawan da ya taka a gwagwarmayar da aka yi na kawo wannan gwamnatin. A so na son tabbatar ma cewa mu mun yarda shugabanci Allah ne ke bayarwa wanda yake so. Akwai kuma abin da nake so ka yi la'akari da shi shine marketing ake cewa duk ba wani wanda ya sayar da wannan gwamnatin kamar mataimakin shugaban ƙasa. Ya yi gwagwarmaya, ya shiga ya fita, ya tara mutane, ya yi mobilizing mutane, ba abin da bai yi ba har aka zo aka kai ga gaji aka yi nasarar cin zaɓe. To amma na so ka gane wani abu, shi wanda yake da daman sa mataimakin shi shine shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasa bai taɓa cewa wani mataimakin shi ya yi laifi ko kuma mataimakin shi bai yi aiki mai kyau ba. Kuma in ka lura ka yi la'akari za ka ga aikin da shugaban ƙasa yake sa mataimakinsa ya je mai ko'ina a Najeriya, kuma ba taɓa cewa wani ya yi mai wani laifi ko wani abu ba. To wannan dai dama 'yan siyasa kasan har yadda ake ciki, kowa yana nema ya nemi ya zama shugaba. To kuma amma kuma su yi la'akari da cewa Allah ne ke bayarwa. Kuma maganan da wasu suke na wasu vote, a Atiku ya daga North ya fito. Ya fito daga North a wancan zaɓen, kuma in ka lura za ka ga ai mu a North mun yi ƙoƙari, an ci zaɓe, an yi ƙoƙari sosai, ba wani abun da wani zai gaya mana abun da ba mu yi ba insha Allah. So abun da kuma nake so ka gane, mu mutanen Borno mutane ne masu biyayya, mutane ne masu son arewa ta zama tsintsiya maɗorin ki ɗaya. Kuma amma ina so mutane su gane wani abu, kar ku ɗauka cewa mu mutanen Borno kawai a Borno muke, a'a. Mutanen Borno da suke Kano sun kai miliyan 1. Mutanen Borno ka zo garin Kumala Aminu Zaria, Zazzau za ka ji sarautan Zazzau akwai Mallawa, akwai Bare-bari, akwai Fulani. To ka san akwai Bare-bari a Zaria kenan. In ka je Katsina, a sarautan Katsina za ka ji akwai Fulani, akwai Bare-bari. In ka je Gumel, sarkin Gumel ne yanzu alhamdulillahi Babarbare ne. Allah ya ji rai Bashir Tofa, Faruk Lawan wanda kwanan nan ya fito daga prison shi ma Babarbare ne. Ghali Na'Abba Allah ya ji kanshi shi ma Babarbare ne. Muna da Bare-bare da yawa a ko ina a ƙasar nan. A shi kuma in ka je Gwarzo, ka je za ka ga tilin Bare-bare. In ka zo Gombe, a Gombe muna da sanata ma, Sanata Muhammad Goje Babarbare ne. Muna da Malam Sidi a ƙasan Gombe, garin Bare-bari ne. In ka zo a Fantami, anguwa Fantami, anguwan Bare-bari ne. In ka shigo Bauchi Alkaleri, ka san gari ne na Bare-bari. Muna nan a ko'ina. Tukuna ka shigo North Central, in ka zo nan Central ka san Lafiyan Bare-bari ƙasa ne na Bare-bari. Doma, in ka je Kanan ma akwai Bare-bari. In ka zo Katsina, in ka zo Jos ma za ka je ka samu su marigayi Sale Hassan a Gangare. Duk wannan settlement ne na Bare-bari. A Plateau akwai Godo-Godo, settlement ne na Bare-bari. Kai Kwara ma an ka je Kaya ma za ka ji Kaya ma an ka je gari ne wanda settlement ne na Bare-bari. Mu Bare-bari a in diaspora, a Bare-bari a in diaspora suna da yawa, so muna ko'ina a Najeriya. Kar wani ya gaya ma cewa wai North West ƙasan Hausa ne kawai, a'a, ƙasan dukkanmu ne. Mu kuma kamar yadda Sardauna ya gaya mana, ya ce mana dukkanmu mutane ɗaya ne, mu kuma mun yarda da wannan abun. Shi kuma shugaban ƙasa zai shekara 8, in akwai adalci a ciki shi ma sai su tafi da abun da ake kira winning team.
Ba za ka je kawai kuna cikin bol, kun ci bol 10, sai ku ce bari mu cire shi mai ci mana bol ba, ba a yin haka. So ni abin da nake so ka yi la'akari shi da shi ka gane, wannan mataimakin shugaban ƙasa bai mai surutu ba ne, mai biyayya ne, yana da biyayya. Kuma abin da aka yi a Gombe ne yana wajen ai shi mai girma gwamnan Borno ya taimaka, ya kawo salula, ya kawo a zona lafiya, shi ya sa tension ɗin ya ragu. Zaman da ya yi da ya ba mutane haƙuri shi ya sa ka ga an ƙare wannan abun lafiya. Da gwamnan Borno baya wajen bai ba mutane haƙuri ba, da fitinan da za a wajen sai Allah ya sani. Bata siyasan kenan abin da ta gada, amma siyasa kuma irin tamun ta arewa na rashin haɗin kai. Yanzu muna cikin lokacin da ya kamata mu haɗa kai, mu zama tsintsiya maɗorin ki ɗaya, mu samu abin da bature yake ce dividend of democracy a area ɗinmu da abin da ya kamata mu yi wa mutanenmu. Ina tabbatawa shine abin da yake gabanmu, ba ma waye zai zama mataimakin shugaban ƙasa ba. Gobe yana hannun Allah. Wa ya gaya musu za su kai gobe masu yan maganganu? Yan kuci ku ba mu yan barandan siyasa suna nan suna ta rudani. To amma rudanin da suke, shi shugaban ƙasa bai taɓa nuna kowa cewa shi baya zaman lafiya da mataimakin shi ba. So muna giran lokaci, Allah ya kai mu lokacin nan a ga abin da zai faru.
Kamar yadda muka sani, a Najeriya akwai tsari na raba daidai, wato Federal Character Commission, wanda a siyasance ma ku 'yan siyasa kun rungumi wannan tsari. Bangaren batun mataimakin shugaban ƙasa, a zaɓen baya an ban yankin Arewa maso gabashin Najeriya ne, amma a wannan karan da wannan takaddama ta kunno kai, sai gashi har mataimakin shugaban majalisar dattawa da kakakin majalisa na ƙasa ma suna sansunan wannan kujera sakamakon wannan baraka. Da yake an ce sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga. Wannan al'amari ya zo ne a daidai lokacin da jam'iyyun adawa ke ƙara haɗa kansu. Wannan ba baraka ba ne ku ga jam'iyyar ku?
Alhamdulillah, akwai wani za ka ga shi abin da ya kamata ya shi ne ya zama memban House of Rep. Yana da watakila local government biyu wanda zai iya cin zaɓe. In ya yi memban House of Rep sau ɗaya, sau biyu, sai ya ga shi ya kamata ya zama senator, sai ya je tsaya senator sai ya faɗi. Irin wannan yana faruwa. Akwai wanda kuma za ka ga shi yana gaggawa, yana sauri, shi kuma harkan gaggawa ɗin yana da wahala. Ni bana cikin mutane masu gaggawa. Ina son tabbatar ma cewa duk wani wanda kake faɗa akwai abin da bature yake ce speculation, maganganu ne. Wani ma ɗan abun nan maroƙi sai fito ya ce kai ne za ka tsaya kaza, kai ne kaza. Haka irin wayan abubuwan yana faruwa. To amma ina son tabbatar ma 'yan arewa sun farga, kuma dukkan mu za mu yi abu ɗaya insha Allahu. Kamar yadda nake gaya ma, shugabancin ne yana wajen Allah. Kuma maganan ni kullum abin da nake gaya mutane, ba na so mu a arewa kanmu ya rabu. Ina so kanmu ya zama a haɗe. Shi wannan mataimakin shugaban ƙasa da ya tashi ya balansin ma'aikatan da ya ɗauka zai aiki da su, ya ɗauka daga Gombe, ya ɗauka daga Jigawa, ya ɗauka daga Kaduna. A nan ma akwai wasu wanda daga Borno, daga wasu waje suna ihu, suna ƙorafi, suna gani kamar Borno ne kawai ya kamata ya ɗibi ma'aikata. Sun manta cewa shi fa mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ne gaba ɗaya. So abin da nake so a canja launin siyasa irin na da na shirme cewa in ba daga garinmu ko daga wajenmu ba, ba zan yi aiki da wasu ba. So ina tabbatar ma in Allah ya daɗe za a samu haɗin kai bi iznillah.